Ba mu samu abun da za mu mishi sutura da shi ba. Wata riwaya kuma ta ce ma abun da kawai ya bari shine bai wuce dibino ba. Dibino ma tamra ɗaya, ta ce dibino ma bai wuce ƙwaya ɗaya ba abun da ya mallaka. Ya rasu. To amma kan a dawo abun da Madina, da kuma a Makka ba saurayi da ya kai shi jin daɗi, ya kai shi kwanciyar hankali, har ma idan ya yi wanka ya fito, mata a maza ma ba mata kaɗai ba, maza ma sukan fita suna kallon wankan da Mus'ab ibn Umairin ya yi. Don me yasa? Gashi kyakkyawa ne, bayan haka kuma yana da dukiya, ma'ana ma'aifinsa yana da wadata, musamman ma ma'aifiyarsa tana da wadata ƙure da gaske. Amma duk da wannan wadatar, ya yadda wannan wadata ɗin ya tafi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya koma Madina. Bari mu magana kaɗan a kan shi. Hujja kuma shine wani malami yana cewa idan mutum ya shagaltu da son duniya, zai wayi gari duniyar ta je ta ƙare, ta bar shi kuma da me? Da kame-kame. Misali yanzu, Allah ji ɗan Goni Aisar, wadda aka kashe mana shi a Maiduguri, a Yobe kwanan nan, babban malamin addinin Musulunci kuma jajirtacce akan addinin Musulunci ɗin, ko mai ilimi, yana magana cewa kusan ma ƙarshen rayuwarsa ne, yana cewa idan mutum ya zama ko yana kan kujerar gwamnati, sai ya zama kana gani abun sha'awa a wurinka. Ya ce to akwai lokacin da zai je sha'awarsa da kake yi nan don yana kan kujerar ne, ran da ya sauka kan kujerar, wataƙila sai ya dawo ma gara kai ɗin a kansa. To me abun sha'awa shine ka yi sha'awar addininka, ka yi sha'awar ilimin addininka, shine zai fi. Volume da sai. Shi Mus'ab ibn Umair ya zama ana mishi laƙabi da Aba Abdullahi. Sannan ya musulunta lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana gida da aka kira Darul Arqam. Sannan ya yi hijira, ya je Habasha. Daga baya ya zo ya bi manzon Allah sun koma Madina. Lokacin da iyayensa suka gane cewa ya musulunta, kama shi aka yi aka ɗaure don kada ya zo wurin manzon Allah.
Aka ɗaure shi, aka rufe. Daga baya jatumarsa da ta zo ta gaji, sai ta sake shi, ta ce, "Ka je ka yi abun da yake so ne." Wannan a usu, ka je ka yi abun da kake so ne. Sannan shi ne mutumin farko da manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya fara turawa Madina, ya je yana karantar da mutanen Madina. Shine farkon ambassador, as-safir, safir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, huwa awwalu safiri, shine farkon ambassador na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam zuwa Madina. لأن الأنصار كتب إلى المبعوث للناس كافة إن الإسلام قد فشا فينا، فابعث إلينا رجلا من أصحابك يقرؤون القرآن ويفهمنا في الإسلام. Suka ce, "Manzo Allah, mun shiga musulunci an fara yin yawa, ka tura mana mutumin da zai je cikin sahabban ka, je ya karantar da mu Qur'ani, ya karantar da mu yadda za mu yi mu bauta wa Allah." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Mus'ab ibn Umayr. To da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi, ya je ya koya wa mutane addini. Shi yasa suka ce awwalu man qadima alaina al-madinata min al-muhajirin Mus'ab ibn Umayr, aku bani Abduddar ibn Qusay. Ana kiran shi Mus'abul Khairi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya mishi Mus'abul Khairi. Aslama bi da'wati al-ula, ya musulunta da farko da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira. Sa'd ibn Mu'az wa Usayd ibn Hudayr wa Muhammad ibn Maslamah wa Ubadah ibn Bushra. Duka waɗannan sun musulunta ne a hannun Mus'ab ibn Umair lokacin da ya tafi ina, lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tura shi zuwa Madina. Sannan lokacin da manzo Allah ya koma Madina, sai ya haɗa shi ɗan uwantaka. Lamma bana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masjidan wa hujrati zawjatihi akha bainal muhajirin wal ansar. Da manzo Allah ya koma Madina, ya gina masallacinsa, ya gina ɗakuna na matansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma Madina da mata nawa? Da mata nawa ya koma Madina? Matansa nawa ya bar Makka ya koma Madina? Na matansa da ya bar Makka ya koma Madina da mata nawa? Shekarar Messi nawa a Barcelona? Na? Eh? Yanzu a cikin 'yan ƙwallon duniya wa ya fi tsada? Na? Ba a so a faɗa, amma sun sani. Kar a ce wai an tambayi matan manzon Allah nawa daga Makka ko wasa Madina ba a faɗa ba, kar a faɗi waye wannan ƙwallo ya fi tsada. Ba a so a faɗi wannan, amma a nan da yawa suna da wannan ilimi. Wani yanzu na canza mishi tunani ma ya tafi har ya gano shekara nawa, har ƙwallayen da Messi ya sha ma zai iya faɗa. Da? Ko ba haka ba? To ga almuhimmu, ban ce kar ku kalli ƙwallo ba, ban ce kuma ƙwallo haramun ba, muddin idan ba ku haramtar da shi ba. To amma ai ya kamata a ce manzo Allah ya bar Makka ya koma Madina, matansa nawa? Ya koma da matarsa guda ɗaya ne. Ita ce wace ce? Ita ce Sauda. Ita manzo Allah bayan Khadija ta rasu, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa haɗa Khadija da wata ba. Tana rasuwa yana cikin jimami, shine sai ya auri Sauda. Sauda ƙawa ce ga ita Khadija. Sannan ya yi kudban, mana an bashi, an yi baikon aurensa da Aisha, amma lokacin she was 6 years only, shekara ta 6. Da aka koma Madina, Manzala da ya gama gina masallacinsa, ya gina ɗakuna na matansa, sai ya haɗa ɗan uwantaka da mutanen Makka da Madina, amma banda wanda yake da kawunai. A cikin sabon manzon Allah akwai waɗanda dama Madina garin kawunansu ne, to banda su, ai dama su kan ba baƙi ba ne, 'yan gida ne. To akwai lissafin sahabban wanda banda su a ciki, sun kusan 10 ma. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai hada dan uwantaka tsakanin waɗanda dama ba su da wata dangantaka da mutanen Madina, sai haɗa Mus'ab ibn Umair da Abu Ayyub al-Ansari. Shi Abu Ayyub al-Ansari shine wanda manzo Allah ya sauka a gidansa. Da manzo Allah ya zo sauka a gidansa, dama gidan bene ne, sai ya je manzo Allah a ƙasa. Sai dare yayi, yana sama da matarsa. Sai garin tashi sai aka buge wani ɗan kwano inda ake sa ruwa, sai ruwan ya zube, sai ya kasa yin bacci. Wai tsoronsa ruwan ɗin kar ya yi naso, manzo Allah yana ƙasa, ruwan ya dinga ɗigowa kan manzo Allah. Da daddare ya so ya ce, "Ya Rasulullahi, ka koma sama, wallahi ba zan iya yin bacci ka ina saman ka, ya Rasulullahi, kana ƙasa, wallahi ba zan iya ba." Sai mai da manzo Allah sama, sai dawo ƙasa da matarsa, sannan ya samu ya yi bacci. Haka sabon nan suke girmama manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai manzo Allah ya haɗa ɗan uwantaka tsakanin Mus'ab ibn Umair da Abu Ayyub al-Ansari. Shi Abu Ayyub al-Ansari ana kiran shi Khalid ibn Zaid. Asalin sunansa Khalid ibn Zaid, amma kunya nashi shine Abu Ayyub. Yadda kullum nake fara, su Larabawa ba sa kiran sunan mutum kai tsaye, sukan ɗan saƙaye don girmamawa, ba irinmu ba, wadda ko da abokinka ne, yana da kyau a babi na kunya kar ka kira sunansa direct, ka ɗan sakaye da wani abu na girmamawa. Balle ma idan matarka ce ka. Wasu malamai kamar sun ce kiran sunan matarka kai tsaye yana kawo talauci ko? Kiran sunanta kai tsaye. Shi ne suka ce wanda ba musulmi suna cewa wai Maryam matar Allah ko? Hasha lillahi. Suka ce to ai da Maryam matar Allah ce yadda su suke faɗa, da a Qur'ani da Allah bare kira sunanta direct Maryam ba. In ka duba suratul Maryam, direct sunanta da Maryam yake zuwa. Don al'ada shi babban mutum magidanci ana buƙata ya ji kunyar sunar matarsa ma. Wani don kunya ma bare iya irin sunan matarsa ɗin, ko da wani kunya aka sa mata, sai dai ka yana cewa to on ngoni, to on ngara ne, bare iya kira ba. Amma sai ka ga mutum don tsabar rashin kunya ya zo ya duba idon matarsa sai ya kira sunanta direct. To ana buƙatar kunya, ka ji kunyar sunar matarka. Wasu har suna jin kunyar sunan ‘ya'yansu manya ma. Na san abokin Shehu Modibo Sambo, yanzu sarki ne ma mai daraja ta biyu. Yana jin kunyar ɗansa, har yana jin kunyan gainakon ɗansa ɗin, har ma yana jin kunyan zuwa ya kalli shanu garken ɗan.
Sai aka zo aka ce mishi, to shanu fa sun ƙare, kuma shi ne babba. Yana daga cikin nasihohi da shi ya mishi. Ran da ya je garken, ya je inda shanun ɗansa ɗin babban yake, ya je dube su, da ya dawo sai ce, haka wannan ka ya je samu shanu kwata-kwata bai wuce saniya 250 ba ne, sai samu ashe shanu sun ƙare. Shine da ya dawo sai tura wa yaron ɗin saniya 300. Duk na san su, wannan ma ya san su, har falonsa mun je mun gaisa da su. Aminai ne na Shehu Modibo Sambo ƙwarai da gaske. To ashe alhaya'u min al-imani. Ina daga cikin abun da nake alfahari da Professor Ibrahim Makari, Allah ya saka mishi da alheri, babban limamin masallacin Juma'a, Central Mosque, Abuja. Matsayinsa ya fi mu shekaru, ya fi mu ilmi, ya fi mu duk abin da mutum zai fi mutum da shi ya fi. Wataƙila abin da zan ce na fi shi da shi kaɗan ne kawai ko guda biyu, tsayi da jiki, shi ne kadai. To amma bai iya kiran sunanmu kai tsaye ba. In ka mishi waya sai dai ka jera ce maka Maulana. Idan ka je kana ba shi hannu, sai ga yana ƙoƙarin tsunkuyawa a ƙasa. Wannan yana daga cikin uslubi da ya kamata al'umma musulmi mu kwaikwaya. Za ka su Larabawa, abokai ma ba sa kiran sunan abokansu balle matansu. Wataƙila in kana kiran sunan matarka daga yau, kai haƙuri ka koma gida ka canza sunan, ka dinga sakayewa ko yana da kyau. Kar kawai ka koma kai kan kana zanne ina ka sunan matarka, wataƙila sunan ta Rafiyatu ne. Rafiyatu ke bayi abinci. Dan ya kamata ka sakaye ko ka ɗan canza sunan ɗin, ka ɗan shiga lungu. Bai ka yawwa. Wannan shi ne. Idan baka da kuma sai mu maka addu'a Allah ya baka. Wannan shi ne. Aka mutum ya bada mata ka ya kamata ya dinga kwana a masallaci. To me zai kwana gida ya yi jama'a? Kwana a masallaci kai ta istighfari. Ko? Na? Kaga ya kwana yin nafila, ya yi raka'a 70, kai kuma kusa da gadon matanka, wataƙila ma ka ɗan samu sallaya hanyar tafiya bayan ɗaki ka shimfiɗa ka yi raka'a biyu, ka fi shi. Shi kuma yana masallaci raka'a 70. Kai kuma kana fita kawai wataƙila za ka tafi hanyar bayan ka shimfiɗa sallaya ka yi nafila raka'a biyu, ka fi shi samun lada. Na? Ko? To Allah sa a yi mu yi. Ana tsoro ne wai in baka da mata, ka kwanta a ɗaki, wataƙila zazzaɓi ya buge ka da daddare, wa zai gaya mutane baka da lafiya? Kaga sai ka mutu mushe. Mushe maka. Ko? Ka yi mushe kawai za a ce. To sai wata har rana ya yi, sai a fara cewa, ya dai wani bai fito ba? Ha, mu an gani wani ya wuce yana baccinsa ne. A zo a daki ƙofa, duk ƙofa bai buɗe ba, a kira shi a dace ƙofa samu a sani. Menene kayan mushe? Baka samu wanda za su ce maka la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba lokacin da wannan sakratul maut ta zo ɗin nan. Kai kaɗai ne kawai ka ta yage yage a ɗakin wataƙila. Shiru. Na? Allah kiyaye mu mutuwa mushe. Na'am. Ina ji da dukan nan kan ba wanda baya da mata cikin masallacin nan. Na sani. Da wuya mutum ya shigo masallaci ya zo zanna da tasbih a hannu kuma ba mata, yana da wahala ƙwarai da gaske. A zuhuduhu. Na. To, zuhuduhu, ma'ana Mus'ab ibn Umair, fita harkan duniya a wurinsa shi ya sa ya bar dukiyar da yake da shi, da wannan jin daɗin ya tafi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Zata yawmin kana Rasulullah sallam jalisan bi Quba, wata rana manzon Allah yana zanne a masallacin Quba.
Min ashabihi, yana tare da abun nan taro na sahabbansa, yana zanne da su. Sai ga Mus'ab ibn Umair yana zuwa, suturan da ya sa ɗin saman babu sutura, daga gwiwa tafiya ƙasa babu, ya ɗan dai samu wani ɗan zani ne, ya ɗan kare ɗan jikinsa ne don mai don talauci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gan shi ya ce: "Laqad ra'aytu hadha inda abawayhi fi Makkah yukarrimanihi wa yun'imanihi." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Na ga wannan." Yana zuwa, manzo Allah ya nuna shi, "Na ga wannan a Makka, iyayensa suna girmama shi." Ma'ana idan ya sa sutura ya fita, sai an tsaya ana kallon shi. Idan ya kira ka ka zo gida, Allah Allah ake ya kira ka don ka zo ka ci abincin da yake ci a gidansu, don kyawun abinci da daɗi da yake ji. Sai yau ya zama babu wannan abincin, babu wannan jin daɗi, sannan kuma babu sutura. Ya bar wannan abubuwan duka, ya zaɓi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wata rana Mus'ab ibn Umair, ranar Uhudu, Manzon sallallahu alaihi wa sallam ya ba shi tuta ya riƙe. Ranar Mus'ab ibn Umair ya rasu, sahabbai suka je sa mishi likafani. Sai zama idan suka sa likafani suka rufe kai, sai kafa ya fito. Idan aka rufe kafa, kai sai ya fito. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ku rufe kan da likafani." Sawun sa din akwai wani ciyawa da yake tsira a Makka da Madina, irin mai dan yaɗo haka. Allah ya ce: "Ku ciro ciyawan, sai ku rufe kafa da shi." Me ya kawo? A ya bar jin daɗin da son duniya duka ya watsar, ya tafi ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sayyidina Abubakar ya shiga musulunci, yana da kuɗi kamar ka ce kuɗin Najeriya biliyan 1000. Ya wayi gari rigar da zai sa ya zo wurin manzon Allah bai da shi, ya kashe dukiyar gaba ɗaya a musulunci. Don me yasa? Me suke nema? Suna neman yardan Allah, kuma sun samu. Da an kira sunan sai a ce me? Radiyallahu anhu. To a sai idan mutum yana buƙatar ya samu yardan Allah, to ana buƙatar ya zama zahidu. Shine nisan kansa da son duniya. Ba a ce kare yi sana'a, ya yi sana'a dole, ya nemi haƙƙinsa dole, amma kar garin neman ɗin ya zama ya bar tafarki na Allah da manzon Allah, ya shiga wani wuri don biyan buƙatarsa na rayuwar duniya. Ranar Mus'ab ya rasu a Uhudu, don manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya auri yar goggonsa, shi manzo Allah, Zainab bintu Jahsh, da ita da manzon Allah ɗan goggo da ɗan kawu ne. Sannan shi kuma Mus'ab ya auri shi ma 'Yar goggon manzon Allah, matarsa. Wadda ita ɗin jatumarta da Hamza, jatumar matar Mus'ab da Hamza suna uwa ɗaya uba ɗaya ne. Sannan da ƙaninta ranar Uhudu sai aka kashe Hamza, aka kashe Mus'ab. Da aka taho bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama yin jana'izar su a Uhud, walamma tawajjaha annabi sallallahu alaihi wasallam ila al-madinati, sai ya haɗu da wannan ita Hamnatu bintu Ja'ashi, ita ɗanwar matar manzon Allah ɗin Zainab bintu Ja'ashi, matar Mus'ab ibn Umayr. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haɗu da ita, sai ya ce mishi: "Ihtasibi, ki haƙuri." Faqalat Hamnatu bintu Jahsh: "Man ya Rasulullah?" Yace ki haƙuri. Tace akan waye, manzon Allah? Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ala qaluki Hamza." Yace an kashe kawunki Hamza. Sai ta ce: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hani Allahu shahadata." Ta ce ina mishi albishir cewa ko ina taya shi murna cewa ya zama yayi shahidi, ya zama shahidi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ce mata: "Ita sibi." Sai ta sake cewa manzo Allah, akan waye kuma? Manzo Allah ya ki haƙuri. Ta ce akan waye kuma ya Rasulullahi? Sai manzo Allah ya ce aka ala akaki Abdullahi ibn Ja'sh, akan dan uwanki Abdullahi ibn Ja'sh, shi ma yayi shahada. Sai ta sake cewa: "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hani Allahu bi shahadati." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake ce mata: "Ita sibi." Ta ce alaman ya Rasulullah? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Zaujaki Mus'ab ibn Umayr." Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce akan mijinki Mus'ab ibn Umayr. Sai ta faɗi, sai ta birkice. Shi da sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Inna zawjal mar'ati huwa afdal min abiha wa ikwaniha." Yace mace mijinta a kawo mata labarin rasuwan babanta da labarin rasuwan mijinta, in aka ce ta zaɓa, to za ta zaɓi ta ji labarin rasuwan babanta akan jin labarin rasuwan mijinta, idan muddin mijin ɗin yana zanne da ita zama na amana, zama kuma irin na karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ai duk mutumin da aka ce miki mijin hajiya dan aljanna ne. Na in kana so ka ga dan aljanna, a ce mijin hajiya dan aljanna ne. To da zamanin yanzu wani ya ce wai zamanin sahabbai, zamanin yanzu idan aka ce mijin hajiya dan aljanna ne. Abin da ya sa shi manzo Allah ya ce mutumin kirki mata su fi ƙarfinsa su wahalar da shi, mutumin banza ya wahalar da mata. Duk mutumin da kaga yana wahala a wurin mata, har ma wani idan ya je ce ta ni ta isa mata min wannan abu, to wannan in ji manzo Allah ɗan aljanna ne.
In ji wani abokina da aka ce mijin hajiya, ya ce, "To dama ni mijinka ne? To dama ni mijin hajiya ne, to dama mijinka ne ni?" To da ka ji wannan fassara na manzo Allah, duk lokacin da mutum ya zama mutumin kirki, to za ka samu mata yana wahala kuma hannun mata. Wai wani limamin masallacin Juma'a ne. Yanzu misali kamar na'ibi a nan gidana, a ce yau shi da zai Juma'a, ya gama sa alƙibba, ya gama komai zai fito. Sai matarsa kawai ta kai hannu ta haɗa da alƙibban da gare duka ta riƙe, ta ce, "Ba inda za ka je sai ka bani kaza." Aka zanna a masallaci aka jira, aka jira, lokaci ya ƙure. Aka duba su waye ne a masallacin nan masu ƙarfi, sai aka duba irin su mijin hajiya da su Sani, aka ce, "Ka ku ne ya kamata ku je ku duba me ya haɗa liman zuwa." Ana zuwa sai aka samu kawai ta haɗa da alkibbar da komi ta cakume liman haka. Yana iso ya buge hannunta, sai ce, "Liman, me ya kamata ya mata?" Ya ce, "Ka yi wa iyayenta addu'a, Allah ya musu albarka." Sai ka dawo masallaci. Anya. To manzo Allah da kansa wata rana sai a hana shi fita. Sai Hafsa da Aisha su ce, "Ba inda za ka je. Zanna nan." Sai manzo Allah ya zanna. Sai wannan ta zanna nan, wannan ta zanna nan. Sahabbai su shiga ƙofar gida, bai fito ba. Ba za a leƙa sai a samu manzo Allah yana yanka musu nama, ko yana yanka musu kayan miya, ko yana hura wuta, ko yana wanke kayansa a cikin gida. Haka za a samu manzon Allah da kansa ba. To sai gaskiya ne ce dama su mata su wahalar da mutumin kirki, mutumin banza ya wahalar da su. Ka duba mana, za ka fita ka zo ka sha rana, ka yini kana nema, za ka je ka siyo abu mai daɗi ka kai mata gida. Hatta wuta wannan idan ya ɗauke, kana kasuwa kana ta kokuwa kana ƙoƙarin nema, sai ta buga ma waya ko ma ta ma flashi cewa fa wallahi wayan mu fa ya ƙone, yanzu fa ta haɗa ma, kana kasuwan kuma kana so ka turo mai gera wuta a gida. Duka ka haɗo ka turo a zo a gera, ka kawo mata abinci ta ci, ta kwanta. Na? Amma sa in ka ce mata sai abu sai ta ƙi, ko ta ma tsaki ma, ko kana magana ta nuna ba ta ji ka ba. Wani kuma zai tafi ma, ban san inda yake ba. Ya je dawo wata kila a buge. In ta ce mishi na ka dawo ne, ya tattara ashar da uwarta da ubanta duka ya haɗa ya narka musu ashar. Sai ka ji ta ce, "Allah ba ka haƙuri. Ba ni haƙuri ba, ba ni na ka zo mun ba." Ya je ya kwanta kawai, ko magana bare mata ba. Da ta yi magana ya kudunduma mata ashar. Amma sai ka ga me? Ka ga tana zanne. Tana zanne. Amma kai da kake jin ƙayinta, kana wahala a kanta, to kai ne abun raini, kai ne abun zagi, kai ne abun tsangwama. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yanzu duk wanda ka ji aka ce mijin hajiya, yana lura da iyalinsa ne. Wataƙila yanzu za ta je anguwa ya kai ta, in tana son abu kaza sai ya mata, ko ba haka ba? Yana ta mata daidai yadda Allah da manzo Allah ya faɗa, sai mu ce mishi mai a ce mijin hajiya. Na? To sai idan aka sa ma sunan mijin hajiyan nan ma yana da daɗi ko? Na? Za ka zama mutumin kirki. Amma baka ji matan kuma, ba sa yi suna su ce, "A, idan aure irin yadda wance take zanne a gidanta ne, ai kowa ma zai buƙaci yin aure." Wai tana yin abin da take so a wurin mijinta. Amma idan muƙaddara yanzu mijin yana da yawa mata, mijin yana zanne da su lafiya, ran da ya mutu, ta je ta auri wani, yaya? Sai ka same ta kullum tana kuka tana tuna mijinta. Wataƙila ta zauna da shi ba zaman lafiya ba, ta ci mutuncinsa, ta wulaƙanta shi, sai Allah ya zo ya ɗauke shi sai ya kawo mata wani irinta, tantiri, ya gaura mata mari har yatsun su kwanta, ya zabga mata ashar da ita da iyayenta duka, ba yadda aka iya. Uwar ma in ta zo ta faɗa uwar, uwar ta ce, "A ni mijinki na tsoron shi ma, ni in na gan shi ma sai in ji gaba ɗaya na kakkarwa ko." Amma wasu suraka ne kuma fa gara irin wannan ɗin. Ko? Don Wasu tsoffi matan su suke hana 'ya'yansu zaman aure, suke karantar da su wasu abubuwa wanda baya da amfani a shari'a. Manzon sallallahu alaihi wasallam ya ce, da aka gaya mata haka sai ta faɗi, hankalinta ya birkice. Don me? Don rashin mijin da ta yi. To wannan sahabin da duk darajar da yake da shi, da duk dukiyar da yake da shi, ya rasu ya zama a likafanin da za a binne shi da ita babu, ba ta gama rufewa ba. Kuma ana so shi likafani ana buƙata ya rufe jiki duka. Ya ce, unzuru, lam yajidu Mus'aban kafnan liyukaffinuhu fihi, wa qad izdada al-amra ajaban idza alimta anna Mus'ab ibn Umayr kana atrafa wa adna ash-shabab fi Makkah ala al-itlaq, wa huwa ghaniyyun mudallilun mun'imun alladhi lam yanal shabun fi Makkah ma nalahu Mus'ab ibn Umayr. Yace Mus'ab ibn Umayr ittifaqan a Makka ba mai jin daɗinsa. Sai zama yau ya zo, suturan da zai sa a Madina ma babu, abincin da zai ci ma babu, talauci, ƙarshe ya mutu, likafanin da za a binne shi da shi in an rufe kai kai kafa ya fita, aka nemo ciyawa aka rufe kafa aka binne shi. Me yasa? Ya zaɓi bin manzon Allah, ya zaɓi yardan Allah, ya zaɓi yardan manzon Allah. To za ka sai abin da zai fi maka shine ka samu yardar Allah da yardan manzon Allah, shine zai amfane ka a duniya da lahira ne. Don ita duniya kam ai kaɗan ce. Wa min hadisin anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam amara sahabatu an yukaffinu Mus'ab ibn Umair fi namirati allati taraka. Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da wannan abun da shi Mus'ab ya bari, da shi aka binne shi. Haka shi mamaci idan ya rasu, yadda muka faɗa, za a sayi likafaninsa a cikin dukiyarsa da ya bari, sannan sai a mishi sutura ɗin. Wala shakka bi anna al-isal al-kafn, kama qala ahlul ilmi, an yakuna al-kafnu nazifan tahiran satira al-jasad al-mayyit, wa laysa muradun bihi al-maghalat. Ana son idan mutum ya rasu a samu sutura ɗin nazifan, mai tsafta, sannan kuma ya zama satirar jasadil mayyiti, ya zama kuma zai rufe jikin mamaci gaba ɗaya, shi likafani ne. To amma fa wannan kuma kar ya zama an samu wannan a ce a'a, sai an siyo likafani mai tsada. To wannan kuma an koma wani babi, muradu bi al-mughalat, ya zama yanzu kan an wuce gona da iri. Ba a son haka. Kuma a samu likafanin din ya zama ya rufe jikin mamaci, ko da bai da tsada dai, ya zama dai ya lulluɓe jikin mamashin gaba ɗaya. Kana kasratul qatla wa qillatu siyami. Idan aka kashe musulmi da yawa, to ana son za a iya binne su a kabari guda ɗaya. Sannan idan ya zama suturan da za a musu ɗin bai wadata ba, to za a iya a yi shi daidai gwargwado. Menene bai wadata ba? Ana so yanzu idan mutum ya mutu, ba ana mishi riga ba, za a nemi mai kuma zani a ɗaure, sai a nemo mai wani suna yin rawani ko, sai a nemo ainihin ƙyalle babban wanda za a lulluɓe shi gaba ɗaya, ya saura ta sama, ya saura ta ƙasa. To idan ya zama an kashe musulmi ya yi yawa, ba a samu kuma wadata Da za a musu sutura yadda ake so ba, to za a iya a yi sutura ɗin wanda ya sawaka. Don wasu suka ce a yi wa mazala ya kai wurin sa a yi sutura ɗin sau uku, a yi wa mamaci sutura sau uku. To idan hakan bai samu ba, sai a yi mai sai a musu daidai abun da ya sawaka. Sannan maimakon tona kabari wannan, a tona wannan, a tona wannan, a ce yanzu misali mutum ne sun rasu ya kai mutum biyar a take, sai zama tona kabarurruka biyar din abun zai yi yawa. To ai za a iya, ko da kabari ɗaya ne aka tona, za a iya haɗa su a kabari ɗaya abin ne. To amma ya za a yi? Shi ne manzo sallallahu alaihi wasallam, ran da aka kashe sahabbai a Uhudu sun kai mutum 70 da yakan haɗa su a cikin kabari, a kawo kamar mutum biyu, uku, huɗu, a haɗa a kabari ɗaya. Amma ya manzo Allah yake kwantar da su? Sai ya ce a ɗauko wanda ya fi Ƙur'ani, wanda ya fi haddan Ƙur'ani shi zai zama a gaba. Aksarun Ƙur'ana, wanda ya fi su yawan hadda na Ƙur'ani, sai a kawo wannan da wannan. To a cikin su wa ya fi sanin Ƙur'ani, wa ya fi hadda? Sai a ce a to wannan ne ya fi hadda, to shi ne a gaba. Da yake su suna yin lahadu ne, ko ba mun san lahadu ba? Su jaziratu jazair Laraba ana yin lahadu ne. Idan aka tona shi ramin haka ya yi zurfi, sai a sake huda ta gabas ɗin, a sake hudawa. Idan aka sa mutum, to an shiga ciki, sai a sake tura shi rami na gaban, sai a tura shi a ciki, kamar ciki da falo suke yi, sai a tura shi a cikin, sai a sa itatuwa, sai a binne su. Haka suke yi. To da haka idan ya zama mutum ya mutu, to an fi son a sa wannan din a gaba, wanda ya fi sanin Ƙur'ani ya zama shi ne a gaba, sai kuma mabiyinsa. Haka ake buƙatar abin da musulmi idan suka rasu. To wannan shine karantarwa na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sai idan mutum ya rasu, yana buƙata a mishi sutura, a mishi wanka. Wankan mai da muka faɗa karatunmu na sati da ya gabata, za a yi sau uku ko sau biyar ko sau bakwai. Sannan a zo a masa sutura, sannan a je a binne shi. Idan sun kai yadda muka fara biyu ko uku, za a sa su a kabari ɗaya. To wanda ya fi haddan Ƙur'ani shi ne akan gaba. To a sai tsayawa a san Ƙur'ani, kaga daga kabari ma an nuna maka shugaban shi ne wa? Shi ne masa, shi ne alaramma na. To a sai wajibi ne musulmi mu mai da hankali akan karanta Alƙur'ani da kuma haddana Alƙur'ani ne, don Alƙur'ani yana ceto ranar tashar kiyama, yana ceto ranar tashar kiyama. Idan za ka sa wa kanka lokaci, a ce a kowane sati za ka haddace sura ɗaya, sai ka ga a cikin shekara ɗaya ka haddace surori da yawa na ƙasa ƙasa. Duk lokacin da ka samu ka haddace su kuma, to manyan ɗin ba za su wahala ba. To amma kullum muna cikin shigulla ne, kullum muna cikin haraka neman duniya, sai ya zama duniya ba ta samu ba. Kai nema ka nema, in ka je ka kalli rayuwar wani sai ka raina kanka. To me yafi maka? Ka tsaya kai ibada, shine kawai abun da ya fi maka, wanda zai amfane ka duniya da lahira. Allah ya karɓi ibadunmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.